Danna subscribe kamar wannan haka, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Hakan na iya baku daman samun sababbin shirye-shiryenmu ta kowane halin mun ɗora. Muna masu fitaccen mawaƙi kenan, shahararren mawaƙin da aka fi sani da Rarara, mai suna Dauda Kahutu Ibrahim Rarara, wadda ya gabatar da wani taro na sauƙi Alkur'ani mai girma a jiya, ba don komai ba sai don yi wa ƙasa addu'an zaman lafiya, yayin da ya tara abokan harkansa tare da manya-manyan maluma suka shafi ɓangaren arammomi da kuma shi kansa tare da abokan harƙallarsa, ma'ana jarumai na fim na Kannywood da kuma arammomi mabambanta, yayin da ya haɗa su domin a karanta a sauke Kur'ani mai girma kuma a game da yi wa ƙasar addu'a don kawo wato zaman lafiya da tashe-tashen hankula da zubar da jini tare da munanan ta'annati da ake aikata a wannan ƙasar. Hakan ne ya sa ya yi nazari kuma nazari da kuma bincike kuma bisa ga yanayin abin da ya fi dacewa a game da halin da ake ciki na ƙasar, ya sa ya ce to ya ɗauki nauyin wannan gagarumin wato sauke Kur'ani mai girma da aka yi domin yi wa ƙasa addu'a. Mawaƙin wato Dauda Ibrahim Kahutu Rarara ya ba wa mutane mamaki, kasancewar da yawa ba sa tunanin hakan a gare shi. To kuma dai kuma ana tunani kuma ba a tunani, abin da ya shafi ƙasa duka na kowa ne. Da haka duk mutumin da ya ɗaga hannu ya yi wa ƙasa addu'a, kansa yau ba wai ƙasar ya yi wa ba. Wanda kuma ya furta wani abun da bai dace ba, shi ma kansa ya jefa. Wannan dalilin ya sa ya nazari sosai, kuma wannan babban al'amari ne. Hakan kuma wato ya ɗauki hankali tare da kuma ƙara nusantar da mutane ga duk mai hannu da shuni kuma da masu dama. Yana da kyau mutanenmu a kusan ko ina suke su ba da himma wurin wato sauke Kur'ani mai girma tare da yanka wato zub da jini kenan akan yi wa Allah da tare da yin roƙon Allah kuma kawo ƙarshen zan wato tashe-tashen hankula da zubar da jinin da yake faruwa a wannan ƙasar. Allah ya daidaita dukkan wasu al'amura, ya mana maganin fitina da kuma tashin hankali a wannan.